Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yau na zuwa ga 'yan Nijeriya ne kai tsaye waɗanda suka ɗauki shugaban ƙasanmu General Abdulrahman Tiani matsayin maƙiyinsu, alhalin abin da ya gaya musu gaskiya ce fito ya faɗa musu, kuma hannunka mai sanda ne yayi. Kuma abin da shugaban ƙasar Nijar ya faɗi ba baƙon al'amari ne ba, wanda ana samun shugaban nan ƙasa cikin ta'addanci, ko kuma ana samun ministurka ko gwamnoni cikin ta'addanci, wanda wannan abun ya faru a ƙasar Nijar. Wanda kuna da labarin juyin mulkin da an kai. Ai ba kan banza ne aka sauke shi Bazoum saman kujerar shi ba har shi General Tiani ya ɗauki wannan matsayin. Kan banza ba a zakuwa iske mutum saman kujera a yi mai juyin mulki. Kenan abu ne wanda suke faruwa. In mu koma tarihi ne mu baku a matsalolin da suke faruwa Nijar da Najeriya suka so su faru har Tiani ya zaka ya tsaida da wannan matsalar. Asali ma shugaban ƙasar Nijar taimakon ku ne ya ƙyan Najeriya. Wanda kun sani Tinubu da shi da tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum, tafiyar su guda, gurin su guda, ra'ayin su guda, abin da suke so kuma su ga sun samu guda. Me yasa nace gurin su guda? Tinubu yana so a raba arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, Bazoum yana so shi ma ƴan Azawad waɗanda ke yaƙi su ga sun ƙirƙira ƙasar su ma su samu gurin su. Kenan tafiyar su guda, kowa yana son a raba ƙasar shi, kowa cikin su, su duka bi kowa yana son a raba ƙasar. Yanzu ai lokacin da Tinubu ya samu mulki, tunda Bazoum ya riga Tinubu hawa kujerar mulki, bayan watanni ko shekara guda Tinubu ya samu mulki a Najeriya. Bayan Tinubu ya samu mulki a Najeriya, bai ma yi wata guda kan kujera ba, Bazoum ya jayo hannun Tinubu ya kawo shi France. Waye ya nuna ma Tinubu hanyar France? Bazoum shine ya nuna ma Tinubu hanyar France. Ta dalili da ni gurin su guda, abin da ke cikin zuciyar su guda, ra'ayin su guda, kuma sun riga dama sun shirya abin da suke so su yi ma ƙasashen mu biyu. Wannan gurin nasu suna ganin zai cika in sun haɗa kansu da France, saboda suna ganin ƙasar Faransa ita ce ta iya yane za a yi ta yi makirci, ta haɗa kai da ƴan ta'adda, ta ba da makamai, ta san yadda za ta yi ta raba ƙasashe biyu. Tunda sun ga sun raba Congo, sun raba Sudan, sun raba dai sauran ƙasashe, to ya za a yi su raba Niger da kuma ya za a yi su raba Najeriya? Ana so a raba arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Wanda kuna da labari, abu ne wanda ƙan raba mutum muka gaya muku ba lokacin aka yi juyin mulki. Ai ana zargin Bazoum shugaban ƙasar Nijar tsofo yana da hannu da ta'addancin da suke faruwa a cikin Sahel. Duk wasu makamai da ke shiga Najeriya lokacin da Bazoum yana saman mulki, in ku je ku bincika, ku da kanku ke gayi makamman da ake samu da ƴan ta'addan Najeriya suna shigowa ne ta Nijar. To ta ake suke shigowa ta Nijar? Wa ke saye su ta Nijar? Ya aka ake barin makamman su wuce shiga Najeriya? Ta ina? Ai kun samu labarin kuma lokacin da an kai juyin mulki a Nijar, ba a majima ba aka samu ƙasashen da ƴan tawayen ƙasar Mali suke so su yanka, aka samu aka kwato wannan yankin. Saboda wannan lokacin ana ganin Bazoum shi ke ba su ƙarfin gwiwa, shi ke ba su makamai da kuɗaɗe da goyon baya lokacin da suke saman mulki, har ya kai son su gagarin Mali. Kina abu ne wanda ƙarar muke so hannunka mai sanda ne ma tsohon shugaban, sabon shugaban ƙasar mu na Niger, General Tiani, yayi muku hannunka mai sanda ga matsalar da ke so ta tunkaro ku. Burin Tinubu shine a raba arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Ya za a yi gurin shi cika? Sai ya haɗa hannu da Bazoum. Shi ma Bazoum gurin shi a raba ‘yan azar su samu yankin su yanda su inda sun ka shata layi suke so samu gurin su samu wannan yanki. Ya za a yi samu wannan yanki? Yanzu dole sai shugaban ƙasa biyu masu guri iri guda, ra'ayi iri guda sun haɗa tahiya. Tinubu da Bazoum duka ra'ayinsu guda, duka burinsu guda, duk tafiyarsu guda. Kenan abin da ya kasance yana faruwa ba sabon al'amari ne ba. Lokacin da an kai juyin mulki a ƙasar Nijar, sai da an ka fidda mutum ɗai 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 har mutum 19 takardar zama ƙasa ta yan ƙasa ta yan Nijar, waɗanda mutanen an same su da sa hannu da ta'addanci a cikin ƙasar Nijar. Waɗannan mutanen ya kasance akwai General B a cikinsu, akwai ministurka a cikinsu, akwai kuma makarabai waɗanda ke ba shi Bazoum shawara. Waɗannan mutanen an kamshi matakardu duka makusanta ne ga Bazoum. Saboda me an kamshi musu takardar izinin zama ƴan Nijar? An same su da sa hannu cikin ta'addanci. Inda an ka samu ministir, babban ministir na Nijar yana sa hannu cikin ta'addanci, kuma tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum ana zargi yana sa hannu cikin ta'addanci. Lokacin kwanan baya kun ga madaki ya fito ya magana inda ce dan Bazoum shi ke ba su kuɗaɗen da ke tafiyar da waɗannan ƙungiyoyin ta'addancin. To an samu shugaban ƙasa na ƙasa gaba ɗai yana ta'addanci, ta yaya ne abin zai baku mamaki dan an ce muku Nuhu Ribadu da Rufa'i Muhammad suna da sa hannu ta'addanci? Me zai baku mamaki a ciki? Me zai baku mamaki har ku ce ana muku kazafi? Yau ƙasar Faransa in tana son ku, misal lokacin da an kai yaƙi kudancin Najeriya da Biafra. Mista suka kama 'yan Biafra na cewa su ga an ka ƙarshen 'yan arewacin Najeriya, an murƙushe 'yan arewacin Najeriya, an shafe ku gaba ɗai a doron duniya. Kun aza wannan gurin na France ta yadda shi ne, ko kuma a'a, wannan gurin akwai shi, amma ya ne suke nan da ƙoƙarin su ga su sun cin wannan gurin nasu, da Tinubu ne za su cika wannan gurin nasu. Ko ma ba su cika wannan gurin nasu da Tinubu ba, Tinubu zai yanda za a karyar da ku, saboda duk manyan mutane na arewacin Najeriya, kama kan sojoji, kama kan gwamnoni, kama kan ƴan majalisu, sai ya rage musu ƙarfi, ya mallaka ma ƴan arewa wannan, ƴan kudu wannan ƙarfin. Kenan ko bai raba na arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ba, inda duk ya banzatar da ku, ba ku da kuɗaɗe, ba ku da kamfanuka, ba ku da manya masu faɗa a shi, ya gurguntar da ku kenan. Kuma wannan abun shine shugaban ƙasar mu na Nijar ya fito yi muku hannunka mai sanda. Ta'addancin da suke faruwa, ƴan uwanku da ake kashewa a arewacin Najeriya, mutanenku, arzikinku, noma da ake hana ku, cin abinci, kasuwanci da ake hana ku yi, ga fa waɗanda ke da sa hannu, ku tashi ku agaji kanku, ku tashi ku yi bincike. Kuna ganin wannan abun kamar an ci muku mutunci ne, kamar abin da aka gaya muku ba ku san da shi ba. Kawai kun rufe zuciyarku, kun shafa ma idon ku toka, kun nuna wannan maganar ba ku santa ba, alhali ma kuna so ku da kanku munafici kanku. Saboda yanzu tun ganin shi ke okay, tun da ba ku san ciwon kanku ba, an gaya muku gaskiya kun yi watsi da ita, yanzu guri na zai cika in yi abin da nake so. Kenan shugaban ƙasar Niger bai gaya muku sabon al'amari ba. Ana samun shugabannin nan ƙasa cikin ta'addanci, yanda ni gaya muku an samu hannun Bazoum dumu-dumu da makarraban shi cikin ta'addanci na ƙasar Niger da ƙasar Sahel duka da take faruwa, an samu hannun shi. Kenan abu ne wanda ba sabon al'amari ne ba. Yau ko Tinubu an ka ce muku ɗan ta'adda ne, bai kamata abin ya baku mamaki ba, tunda mun gaya muku cewa an samu Bazoum cikin ta'addanci, wanda shugaban ƙasar Niger ne tsoho, an same cikin ta'addanci. Idan dan an ce Nuhu Ribadu yana sa hannu ta'addanci ke faruwa a Najeriya, abin zai kasance ya baku mamaki. An yi muku hannunka mai sanda. Waɗannan mutanen biyu, Bazoum da Tinubu, burin su guda, kowa yana son ya ga an raba ƙasar shi. Tinubu yana son ya ga an raba arewacin Najeriya, kudancin Najeriya. Shi kuma Bazoum yana son ƴan Azawad layin da sun ka shata, suna son yanki a cikin Nijar, suna son yanki a cikin Najeriya, su ga wannan gurin nasu ya cika, sai suka haɗa hannu, suka haɗa kafa, sun kai tafiya tare, Tinubu da Bazoum. Da shi lokacin da aka yi wannan juyin mulkin, Tinubu ya rikici. Missa ai ECOWAS shekara guda ne kake yin abin ga zama shugaban ECOWAS. Missa an ƙara bashi wa'adi na biyu ya ƙara jan ECOWAS. Kuma missa har yanzu bai yadda Niger da Mali da Burkina su ta cikin ECOWAS ba, har an ƙara musu wata 6. Ai farkon da an Niger su ce ta cikin ECOWAS da Mali da Burkina, ta su kai a'a sai an yi shekara guda. Yanzu an yi shekara guda sun ce sun ƙara musu wata 6. Kuna dibin kan ku adibin ku kan banza ne suka faɗi haka. Dan shi ne shugaban ƙasar mai fito ce in kan mara aljani baka da damar ka zo gida ka kwanta. To magana ta gaskiya haka ne, ƴan arewacin Najeriya kun mara aljani, ku tashi tsaye wallahi da kanku. Ku tashi tsaye da kanku. Ku san abin da shike faruwa. Ku san abin da ke muku ciwo. Mu Nijar ba makiyanku ne ba. Asali ma shugaban ƙasar Nijar hannunka mai sanda ne ya yi muku. Saboda ku tashi ku yi bincike ku san waye Tinubu, wata irin ɓanna ce shike so ya yi muku. Kowa ya gani takarda ta fito, an nuna shine na uku waɗanda sun kai kowa cin hanci a duk duniya. Bola Tinubu shine na uku waɗanda sun kai kowa cin hanci da rashawa a duk duniya gaba ɗaya fa. Ba fa a Afirka ba, a duniya gaba ɗaya shine na uku. Kenan abu ne wanda shi ba ci gaban ku yake so wa 'yan Najeriya, iyaka burin shi in kudu ta tashi ta samu abin da take so, arewacin Najeriya ku zauna cikin yunwa, ku zauna a kashe ku zauna a muku walakanci, ba damuwar shi ba ne. Dama shine gurin Faransa. Dama Faransa abin da ya nemi mata ciwo lokacin da shugaban ƙasar mu Diori Hamani ya fito ya taka mata birki ya kama muku yaƙi ƴan arewacin Najeriya, hakun ka danne ƴan kudu.